Bismillahi Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na 29.
Sai dai ganin sanyin toilet ɗin ya sa ta fahimci ta yi wanka, to wataƙila fita ta yi. Sai ta zo ta faɗa masa. Sai a lokacin ya yi tunanin wataƙila ta wuce makaranta. Karyawa suka yi, bayan sun karya Anti Zara ta tattara gurin. Sannan ta dawo gefensa ta zauna tana kallon labarai tare da shi, yayin da shi kuma yana yi yana amsa wayoyi a hankali. Da rana ganin sun buƙaci abinci yasa Anti Zara ta dafa masa indomi da ƙwai, ita kuma ta sake cin sauran na safe da suka rage, saboda ya mata daɗi. Wanka ta kuma yiwuwa ta sanyo riga da siket na atamfa ta fito tana ta waya da ummanta, wadda ke sake jaddada mata ta yi haƙuri ta ɗauke idonta akan duk abin da zai ɓata mata rai. Don duk abin da baka da maganinsa, gara ka rungumi haƙuri ka ɗauke ido. Dan ita umman bata so Zaran ta biyo shi da nufin wai za ta zo duba Muhammad ne ba, saboda tunda aka taho da shi bata taɓa ganinsa ba. Sai gashi suna zuwa su kuma suna tafiya. Zama ta daidai fitowarsa a shirye kamar zai fita. Ta miƙe tsaye tana yaba kyawu da cikar haiban mijinta, wanda kullum sansa ke ƙara shiga yana mamaye kowane lungu da saƙo na zuciyarta. Ta zo gabansa ta tsaya tana kallonsa, shi ma ɗin ita yake kallo, ganin irin kallon ƙurillar da take masa. Ya san ba komai ke ɗawainiya da ita ba sai sansa, sai ya ji tausayinta da ƙaunarta na sake shigarsa. Ya janyo ta a hankali ya rungume cikin jikinsa yana shafa bayanta, jinya da take sauke ajiyar zuciya. Ta ɗago kanta tana kallon fuskarsa, cikin sanyin murya ta ce, "I love you so much, very very much, Mahmud Zabira." Ɗora bakinsa ya akan nata a hankali don nuna godiya ga abin da ta faɗa. Ƙarar rufe ƙofar da ƙarfi da suka ji ne yasa ya ɗago yana kallon ƙofar shigowa. Suka ido biyu da Amatu da ke masa wani irin kallon tsana, zuciyarta na harbawa da ƙarfi. Sai kuma ta mai da kallonta kan Anti Zara da ita ma take jin wani iri a karo na farko, da ta ji kamar ta ji kunyar Amatu. Sai Amatu ta ƙaƙalo murmushi tana basarwa, ta ƙaraso ciki tana saka wayarta a cikin jakarta da faɗin, "Anti Zara, sannu da zaman gida. Na fita biki tashi ba, shi yasa ban sanar ba. Gashi ma wallahi lattin da na yi gudu sai da na yi." "Ayya, ba komai, ni ma ai na yi tunanin kin jira don ban fito da wuri ba." Hanyar ɗakinta ta nufa ko kallon inda yake ba ta yi ba, ko nuna alamar ta san da mutum a wajen. Tana faɗin, "Bara na shiga, ko sallah ban yi ba." Kamar ba zai kalle ta ba, sai kuma ya ɗan juya bi bayanta da kallo, kafin ya juyo ya kalli Zara ya ce mata, "Mu je." Ɗaki ta je ta ɗauko mayafi da wayarta, ko jaka bata ɗauka ba suka fice. Tunda ta idar da sallah ta yi wanka ta fito ta ci abinci take zaune a falo. Ta yi waya da su Iyami, ta yi da kawu, ta yi da Ummi, ta yi da Dr. Salman Zabira, ta yi da Usi, wanda suka yi awa suna magana, dudan ta samu sauƙin abin da take ji a ranta. Amma ta kasa samun salama. Sai kawai ta kunna TV ta fara kallo tana dariyar ƙarfin hali kamar wata wawuya. Kallon agogo ta ga ƙarfe 10 har da minti 40. Ta miƙe ta je kicin ta haɗo ti ta dawo ta zauna ta ɗura a cikinta idanuwanta akan kallo. Sai 11 da minti 9 ta ji buɗewar ƙofarsa. Ta ɗan kalli agogo ta ga lokaci. Sai ta ci gaba da kallonta tana shan ti. Ko da suka shigo ta ɗan ɗago ta kalli Anti Zara ta saki murmushi tana faɗin, "La, Anti, ashe fita kukai. Ni ban ma ankara ba wallahi, na ɗauka kina ciki kina bacci." Kallon ta yayi da mamaki. Sai dai ko inda yake ba ta da niyyar kalla. Ta tashi tana faɗin, "Anti, kawo kayan na riƙe miki." Ta karɓi kayan hannun Anti Zaran ta kai mata har ɗaki. Ta fito tana faɗin, "Bara ni na je na kwanta, gobe ma ina da zuwa makaranta da safe." Sai ta shige ɗaki ta rufo ƙofa, ta isa bakin gado ta zauna tare da sauƙi ajiyar zuciya da numfashi mai ƙarfi, idanuwanta na cikowa da hawaye. Bata san lokacin da ta kife tana sakin wani kuka na kewar da Khalil ɗinta ba. Washe gari ko abincin karyawa ƙin yi ta yi wucewar ta makaranta. Kuma ta gama kullen motarta da ya aje mata a falo, amma ta ƙi ɗauka ta yi tafiyarta. Bata dawo ba sai yamma, ta yi shige wata ɗaki bayan ta shiga har ɗakin Anti Zara sun gaisa. Washe gari ma haka ta kuma fice wata ba wanda ya ganta, sai abin ya zama kamar tana wasan ɓuya da su ne. Dan ta sa wa kanta zama very busy, kullum babu mai ganinta take fita, har gara idan ta dawo sukan gaisa da antin tata. Ogan gidan ne dai san bata bari su ga juna. Da na kewar su Anti Salamatu da Muhammad suka sanyo ta a gaba, gashi Minat bata nan bare ta je gidanta. Wata rana idan ta fita shopping kawai take zuwa idan ba makaranta, dan kawai ta hana kanta zaman gidan. Kusan kwana 8 kenan suna wannan wasan ɓuyan da su, duk da ita ma ta matuƙar gajiya da wannan yawon, hutu take buƙata. Amma ba za ta iya zaman gidan ba, matuƙar ba tafiya suka yi ba. Saboda har yau fama take da ciwon zuciyar abin da idanuwanta suka gani, shi yasa ta zaɓi raba kanta da zaman gidan. Yau sai magariba ta dawo gidan, kuma a matuƙar gajiye take. Ba ta tarar da kowa ba, da alama su ma sun fita ba sa nan. Dan har ɗakin Anti Zaran ta shiga bata nan. Sai kawai ta yi wanka ta yi sallah ta sa wata 'yar ƙaramar riga mara hannu red da bonshot baƙi, wanda ko cinyarta bai sauko sosai ba. Ta fito ko ɗan kwali babu a kanta, ta je ta kulle ƙofar shigowa tana sakin numfashi. Dan rabon da ta sakata ta wala ta ranar da suka zo gidan. Ta saba bata cika son kaya masu nauyi ba yanzu.
Kullum kayanta gajeru ne da suke su kaɗai, amma tun da suka zo take a takure. Kicin ta nufa ta haɗa abincin Muhammad ta zauna a kicin ɗin ta sha. Ta sha ruwa ta dawo falo. Za ta zauna sai kawai ganin mutum ta zaune yana waya a nutse. Cikin tsananin firgici da tsoro ta buɗe baki. Yana lura da abin da za ta yi janyo ta ta faɗo kansa. Ya yi saurin sa hannu ya rufe mata baki, yana kallon cikin tsakiyar idanunta. A hankali ya ce, "Shh, waya mai muhimmanci ce, kar ki yi ƙara." Tsitte tana kallon bakinsa da ke magana, da yadda yake wayar cikin burgewa da rashin garaje. Ta mai da kallonta kan ƙofar shigowar, ta ga tana nan a rufe. To kenan yana ɗakinsa ko da ta yi tunanin basa gidan. Sai kuma ta kalli ƙofar ɗakinsa. Bata san lokacin da ta ce ina Anti Zara. Wani kallo ya juyo ya mata na tsawon mintuna, kafin ya datse waya da yake yi, ganin ya fara rasa gane abin da suke tattaunawa. Ya ajiye waya yana kallon fuskarta da babu annuri. Ya sake matse ta a jikinsa yana faɗin, me zaki bata kike tambayar ta? Ƙin kallon fuskarsa ta yi, ta fara ƙoƙarin ƙwacewa tana faɗin, sake ni kada ta fito ta. Menene wai ko da yaushe kike cewa kada ta fahimta? Kallonsa ta yi a gundure tana sake ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ta ce matarka ce, don haka ba za ta ji daɗin ganinka da wata ba. Bakinta ya kalla, cikin taushin murya son ƙure ta ce haka kike ji? Shi yasa kike ganin ita ma hakan take ji? Da sauri ta kalle shi ta ce mene? Ni ban san me kake cewa ba. Matsota ya sake ta ƙara mannewa a jikinsa. Ya kalli fuskarta zuwa bakinta da zai yi kisin, sai kuma ya fasa. Ya miƙe da ita a jikinsa ya nufa hanyar ɗakinsa. Saboda dukkaninsu idan ya fahimci matsalarsu, to bata wuce kowace ta gan shi da ‘yar uwarta ba. Amma na Amatin yake so ya tabbatar idan ya shiga zuciyarta, kamar yadda yake tunanin saboda zafin kishi ne mai tsanani da ya hango a idanuwanta. A tsakiyar gadonsa ya kwantar da ita tare da sakar mata dukkanin nauyinsa. Ta rintse ido saboda idanuwansa da ke son karya kuzarinta. Ta ɗan juyar da fuskarta ta buɗe baki da kyar saboda mutuwar jiki. Ta ce, Anti Zahara zata. Rufe mata baki a hankali da nasa yana ɗora hannunsa akan wuyanta, har zuwa ƙirjinta da ke harbawa da sauri. Bata san lokacin da ta kankame shi ba tana buɗe idanuwanta akan nasa idanun, wanda ke kallonta cikin wani irin yanayi da ya ƙara kashe mata jiki. Ya sa hannu ya fara zari 'yar ƙaramar rigar jikinta a hankali. Ta yi saurin rufe ido, saboda rigar ce kawai a jikinta, ba ta da kobura. Ƙarar ƙararrawar ƙofa ce ta sa ta buɗe idanuwanta a hankali, ta ɗora akan nasa idanun da suka sauya kala. Sannan ta janye jikinta a hankali tare da murginawa gefe, ta ja bargo ta rufe ƙirjinta. Ya saki wani ɗan ƙaramin numfashi tare da tashi zaune, ya fara daidaita kansa sannan ya miƙe ya fita daga ɗakin. Ko ba a faɗa ba ya san Zara ce ta dawo daga gidan ƙawarta da ta je. Da haka kai tsaye ya buɗe ƙofar, fuskar ta ɗauke da murmushi ta shigo za ta yi masa magana. Yanayinsa ya sa gabanta ya mummunan faɗuwa. Ta kalli fuskarsa da sauri idanuwanta na cikowa da hawaye. Ganin hakan ya sa shi ya ɗan dafe goshin shi yana faɗin kai, mata biyu ko wahala. Kallanta ya kai tsaye saboda bai iya kama kama ba, ya ce zan kwanta, sannan kada ki nemi Amatu don za ta kwana a ɗakina. Bayan kwana 2 ke ma za ki kwana, don haka don Allah kada ki samu wata damuwa, ki je ki kwanta, na san kin gaji. Kaɗan ya rage Anti Zara ta ɗora hannu a kai ta zinduma ihu. Ta fi kowa sanin Mahmud ɗin ɗan kai tsaye ne bai iya kwana-kwana ba, amma bata ɗauka rashin kwana-kwanar tasa ya kai haka ba. Da lalibe Anti Zara ta kai ɗakinta, dan dishi-dishi take gani. Haka ma kaf kuzari da ƙarfin ƙafafuwanta sun gama sarewa. Tun kafin ta isa bakin gadon ta zame ta zauna tare da sakin wani irin wahalallen kuka wanda ke son fito mata tun lokacin da Mahmud ya buɗe baki ya fara mata magana. Shi ko firij ya je ya ɗauko fresh milk mai sanyi da ruwa ya nufi ɗakinsa. Yana jin wata irin walwala da nutsuwa na shigarsa. Har a lokacin tana kwance cikin lullubin da ta rufe jikinta da babu riga. Zuciya tana ƙoƙarin zuƙan numfashin da ke neman gagararta. Ta san tabbas Anti Zara ce ta dawo. Shi yasa ya je ya buɗe mata da kansa ba tare da ko ya samu damar ce mata yana zuwa ba. Yana shigowa ya tuɓe ya shiga wanka. Bai jima ba ya fito, ya sa kayan bacci kamar koyaushe farare tas. Ya zo ya zauna yana duba saƙonni ta laptop da ake ta kiransa a kai, yana shan fresh milk ɗin da ta rage sanyi. Yana yi yana kallon ta cikin kulawa don duk a tunaninsa bacci take. Rufe ɗakin ya miƙe tare da ƙarawa esin ɗakin ƙarfi saboda lulluɓar da zai yi. Sannan ya hau gadon tare da shigewa cikin duvet ɗin, inda fatar bayanta da babu komai ta haɗu da fatar ƙirjinsa da take a bayyane saboda bai rufe boturar rigarsa ba. Rufe idanuwanta ta yi da ƙarfi, zafin zuciya tana ƙara tunzuro mata da fitar da ya ɗazu. Ta yunƙura za ta matsa daga jikinsa, sai wayarsa ta yi ƙara wadda ta sanya dukkaninsu suka tsaya daga abin da suke. Musamman ita da ta gama sanya wa ranta Anti Zara ce, saboda idan ba ita matarsa ba, waye zai kira shi a cikin wannan daren kuma daidai wannan lokacin? Shi san bai da niyyar ko kallon wayar, don ko da rana ɗaukar wayarsa ganin dama ne, bare yanzu da daddare. Katsewa kiran yayi, ya kai hannu ya ɗauko wayar da niyyar kashewa, sai ga shigowar message daga Umman Zara. Ya tashi zaune yana duba kiran da ya katse, ya ga ita ɗin ce ta kira shi.
Sai ya koma ya buɗe message ɗin. Mahmud, dan Allah ka je kai magana da Zara. Ka fahimta da ita ƙarin aure ba wai ƙarshen rayuwarta ba ne. Sai kuka take, ni kuma hankali na ya tashi na kasa samun nutsuwa. Kuma na kira ta wajen sau 8 bata amsa ba. Yana gama karanta saƙon ya ɗan dafe kanshi, yana jin tun yanzu kamar kansa na neman kullewa. Ta ya Zara za ta damu kanta da kuka bayan ba wai yanzu aka yi auren nan ba? Auren da shekara 3 kenan yanzu, amma tana son ta saka masa ciwon kai. Ga Amatin ma ya ga alamar buga masa kai za ta yi gaba ɗaya saboda rigimarta. Bai sake kallon Amatin da ke kwance har lokacin ta ƙi motsawa ba, ya sako daga kan gadon ya zura slippers ɗinsa, sannan ya ja wayarsa ya fice daga ɗakin. Yana fita ta rintse ido, sai a lokacin hawayen da suka bushe mata suka fara gangarowa. Zuciyarta na wani irin raɗaɗi da bugu, ji take kamar za ta fasa ƙirjinta. Wannan wace irin ƙaddara ce ta haɗu da ita ta auren mai mata? Wace irin masifa ce wannan take jin kanta a ciki? Saboda tururin da ke fita daga ƙirjinta, ji take gara ta mutu ta bi da takalil ɗinta ba aure da dai wannan masifar. Uban me yasa zai aje ta dan ya riƙa tafiyarsa, sai ka ce wata mara sanin ciwon kai. Ta yi niyyar ta sako daga kan gadon ta bar masa ɗakin, amma sai ta ji kamar ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba. Hawayenta suka ƙara tsananta da gudu, har suna ji kafilan da take kwance a kai. Ta tashi zaune tana kallon agogo. Idan tana ƙirgen mintuna daidai, to ya fi minti 30 da barin ɗakin. Tana nan zaune idanuwanta na sake rinewa har tsawon awa 1 da mintuna. Ta miƙe tsaye ta janyo tawul ta ɗaura, ta nufi ƙofa ta fice bayan ta share idanuwanta da suka yi mata jajir, ta nufi ɗakinta. Tana murɗa ƙofar ɗakinta yana fitowa daga ɗakin Zara. Ko kallon inda yake bata yi ba, ta shige ɗakinta. Sai ya biyo bayanta yana kallon idanuwanta da suka bayyanar masa da halin da take ciki. Ya riƙo hannunta ta yi saurin janyewa ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. Ta nuna masa ƙofa tana faɗin bacci zan yi, don Allah ka tafi. Kallon fuskarta ya sake yana son sa haɗa ido amma ta ƙi, sai ma gado da ta haye za ta kwanta. Cikin ƙosa da fitinas ya ce akan Zara ne? Tsayawa ta yi tare da ɗagowa ta yi masa wani irin kallo. Sai a lokacin shaiɗan ya nuna mata kamar rigarsa ta ɗan yi squeezing. Ta maido da kallonta kan fuskarsa ta ce me ya kawo suna Anti Zara a nan? Kuma akan wani dalili zai sa na jawo shin keɓantuwarka da matarka bayan na fi kowa sanin kana da iko da zuwa inda take a duk lokacin da ka ga dama, ko da kuwa waye a gabanka ko a tare da kai. Idan kin san hakan to me zai sa ki tada hankalinki? Wani mugun takaici ya ciyo ta. Ta sako daga kan gadon ta zo ta tsaya a gabansa tana faɗin idan har kana tunanin na yi kuka ko kuma kukan da na yi akan kaje gurin matarka ne, to kana mafarki, saboda hakan baya gabana. Sannan idan har kana buƙatar keɓewa da ita me yasa zaka zaɓi zuwa nan? Ba ga gurare nan da yawa ba? Ku je mana, yanda ba sai ka tsaya yi wa wani bayanin abin da ya kai ka gurin matarka ba. Matarka, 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 dan Allah ki saurara a rayuwata. Kaga, ni fa na gaji da wannan hayaniyar. Idan ma so kuke zan iya baku guri, da Allah ki wa mutane shiru. Ya faɗa a ɗan hasala shi ma, saboda tashin hankali da fitinar da ya samu kansa a ciki. Gaba ɗaya rayuwarsa wannan ne karo na farko da wani ya tsaya yake gaya masa magana, wani ma mace ba namiji ba, dan shi bai taɓa sa'insa da wani ba. Cikin kukan da ya balle mata ta ce na zamar muku larura da zamana a tsakaninku, ni ma kuma kun hana zuciyata nutsuwa da shigowar ku cikin rayuwata ta ɓangaren aure. Har zai yi magana sai ya fasa saboda juyawa da kansa ke masa. Tuni idanuwansa suka sauya, ya juya ya fice daga ɗakin. Bakin gado ta koma ta kwanta tare da sakin wani sabon kuka tana kiran sunan Dr. Khalil da ya tafi ya barta har hakan ta same ta. Gaba ɗaya cikinsu babu wanda ya bacci a wannan daren, musamman ma shi da sautin kukan da ya baro tana yi hana shi ko da rintsa idanuwansa, wanda ya haifar masa da ciwon kai mai tsanani. Da haka ko da gari ya waye yanke shawarar zai yi tafiya ko zai samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Dan kafin su tashi Amata ta tashi ta yi wucewar ta makaranta, bayan ta bar wa Anti Zara ɗan not a bakin ƙofarta cewar ta tafi makaranta. Dan ba ta yi niyyar shiga ɗakin ba saboda kada Anti Zaran ta fahimci halin da take ciki. Ita ma Zaran daga ciki ta rufe ƙofar, dan ba ta da niyyar buɗewa Amatin saboda kada ta fahimci halin da take ciki. Dan nema wa kanta sauƙi tun daren ta yi bukin ɗin ganin likita a Santorini, dan ta samu ta ɗan bar gidan na kwana 2 ko za ta samu nutsuwa. Da haka tana jin ficewar Amatin ita ma ta tashi ta shiga wanka. Tana fitowa ta shirya ta haɗa duk abin buƙatarta, sannan ta kira MD a waya. Cikin sa'a kira ɗaya tana dab da katsewa ya ɗauka. Gaishe shi ta fara yi cikin sanyin murya da nutsuwa. Ya amsa mata kamar koyaushe kafin ta masa bayanin tafiyar ta ganin likita. Da farko ya shiru, sai kuma ya ɗan gyaran murya kaɗan ya ce ta fito idan ta shirya, don shi ma yana son ya tafi Santorini ɗin ne. Jan hakan ta fito cikin farin ciki har ta haɗa musu ti, sai dai ita kaɗai ta sha don ce mata ya shi azumi yake. Ya kira wayar Amatu sau ɗaya bata ɗauka ba, sai kawai ya mata text kafin suka wuce. Ita dai Anti Zara mamaki da ikon Allah kawai take kallo. Mahmud ɗin da wani lokaci sai ya isa inda zai je yake faɗa mata yayi tafiya.
Wani lokacin ma sai idan ta ga bai dawo ba ta kira shi ya ce mata sorry, aiki ne ya ɗauki hankalinsa, bai faɗa mata cewar ya yi tafiya ba. Amma ga shi yau a gabanta yake kiran Amatu ya sanar da ita zai yi tafiya. Yar ikon kuma ta ƙi ɗauka. Ƙarshe ya ƙare da tura mata text. Gaba ɗaya sai ta ji tafiyar ta fitar mata a rai. Amma dole za ta je ko don lafiyarta. Ko Allah zai sa ita ma ta samu haihuwan nan, ko hankalin MD ɗin ya tsaya a kanta, ita da take son abinta. Lokacin da text ɗin ya shigo wayarta, tana zaune ne a wani restaurant tare da Ana suna cin abinci. San ba ta jin daɗin abincin, tana dai ci ne kawai. Tana gama karanta message ɗin ta tabbatar MD Zabira ƙarshen ta yake son gani, wato ta mutu ya huta. To ba za a yi haka ba, zai san da wa yake. Gida ta koma ko makarantar ba ta koma ba. Tana zuwa ta haɗa kayanta tana ƙoƙarin danne hawayen da ke son sako mata. Sai da ta haɗa kayanta cikin akwati biyu, sannan ta kira Ana ta ce ta taya ta arranging ɗaki a hostel, za ta dawo na. Ba musu suka shigar da application ɗin accommodation. Aka ce sai nan da kwana 7 zuwa 8 sannan za ta samu. Dole ta haƙura har zuwa lokacin, tana fatan a samu ɗakin kafin dawowarsu. Daina fita ma ta yi sam, tana jiran a kira ta akan an gama arranging ɗin komai na zama a hostel ɗin. A wani gefe na zuciyarta kuma har yanzu ba ta da nutsuwa bare sukuni. Gashi tun yana kira ba ta ɗauka har ya tattara ya share ta. Dama ba saba da irin waɗannan abubuwan ba. Kwanan su 5 suka dawo. Da Anti Zara kawai ta gaisa ta shige wata ɗaki. Ba ta sake fitowa ba sai dare da ta fito cin abinci, ta gansa a dining. Ta yi wuce wata kicin ta dafa indomi. Ta zauna a kicin ɗin ta ci, sannan ta fito ta wuce ɗaki. Anti Zara ta fahimci akwai matsala a tsakaninsu, kuma ta so ta yi magana, sai kuma ta fasa. Tana cewa kanta, kama kanki Zara'u, kafin abin ya juyo kanki. Dan abin juyi-juyi ne, kowa da ranar bakin cikinsa in dai zaman kishi ne. Da ta lura shi ma ko kallon inda Amatin bai yi ba, sai ta sake kama kanta da shishigin shiga tsakani. Kar ta jawo kanta fitina da gara tasu, musamman da yanzu magungunan da likita ya dora ta akai ya ce ba a son ta riƙa sawa kanta damuwa. Don kwanciyar hankalinta ne zai sa maganin ya fi aiki, da yadda Allah kuma za ta samu ciki. Don haka ta yi saurin ɗauke kanta a kansu, ta mai da himma ta ci abincinta ta ƙoshi, ta sha ruwa ta sha magani tana ɗan satar kallonsa. Saboda ko bai bari an gani a fuskarsa ba, tana iya hango tension a tare da shi. Kwana 2 a gidan ana zabga rayuwa ba ruwan wani da wani. Tsakaninta da su Anti Zara ce kawai take zuwa har ɗaki ta gaida ta, musamman da ta ga tana shan magunguna, ta tambaye ta ba ta da lafiya ne, ta sanar da ita na neman haihuwarta ne. Take ta kama kanta, sai ma ta ji son koma hostel ɗin ya ƙara ƙarfi a zuciyarta. Duk wata hanyar haɗuwarta da shi ta toshe, duk da dai yanzu fitowarta take falo ta yi abin da ke gabanta. Sai hakan ya so ya ɗaga hankalin Anti Zara. Sannan ga wasu irin shegun kaya da Amatin ke sa kamar wata bebi, da ko ita da take mace idan ta ganta da su sai ta ɗauke kai, bare a ce namiji ne ya ganta a haka. Ranar da ya da idanuwansa suka sauka a kanta da wata irin guntuwar riga mara hannu, tana kicin tana dafa taliya, saura kaɗan ya faɗi. Anti Zara da ke masa sannu da zuwa ta kalle shi tana mamakin irin yadda idanuwansa suka kasa ɗaukewa daga kan Amatin. Sai kawai ta juyawa ta bar shi tsaye, shi kuma ya nufi hanyar kicin ɗin. Amatu na hango shi yana tahowa ta sauke abincin da take dafawa. Ta yi fitowarta tana ɗauke kanta daga inda yake. Har ta gota shi ta ji ya dawo da ita gaba ɗayanta ya matse ta a jikinsa, yana kallon idanuwanta da ke dojewa kallon cikin idanunsa. Tana ƙoƙarin janye jikinta ya matse ta da kyau cikin jikinsa. Gudun Zara ta fito ta gansu wani aikin ya same shi, ya sa ya ɗaga ta gaba ɗaya ya nufi ɗakinsa da ita. Bai zame da ita ko ina ba sai kan gadonsa, kuma ya ƙi sauke ta daga jikinsa. Kai tsaye ya ce, an kira ni daga hostel ɗin makarantar ku cewar an kama miki ɗaki. Abin da ban gane ba a nan, waye zai koma hostel ɗin? Sai a lokacin ta ɗago da idanuwanta ta kalli cikin idanunsa, ta ce, ni ce zan koma hostel. Wani wadataccen murmushi da bata taɓa ganin yayi ba ya saki, yana sake rungumarta, ya ce, ki ci gaba da mafarki. Ɗaure fuska tai tana ƙoƙarin ƙwacewa daga jikinsa, ta ce, na gaji da zama a nan, zan tafi don ina buƙatar hutu. Sai da ya tattara nutsuwarsa sosai sannan ya sake ta, ya ce, babu inda za ki je, ki cire ran zama a ko'ina. Masifa take son su yi, da haka kai tsaye ta ce, ba zan zauna a nan ba, na fi son zama a can ɗin. Kallon fuskar ta yi zuwa wani ɗan lokaci, ransa na ɗan ƙara ɓaci. Ya sako daga kan gadon yana cire agogon da ke hannunsa tare da links ɗin jikin rigarsa. Sannan ya cire takalman ƙafarsa ya nufi toilet yana cewa, to zan gani idan zaman kanki kike. Dan na fahimci hankali bai ishe ki ba. Ita wadda kike kishi a kanki ta fi ki son mijin saboda ta kiyaye ɓacin ransa. Kaɗan ya rage ta ɗora hannu a kai ta kurma ihun abin da ya faɗa. Idanuwanta suka yi jajir. Ta sako daga kan gadon ta nufi ƙofa ko gani ba ta yi saboda masifa. Ta fice tana faɗin, to wallahi yau ba zan kwana a gidan nan ba, tunda har ka fito fili ka faɗi ban da wani amfani.
Taɓeja, tijara kenan. Bana dai MD ya ɗebo ruwan dafa kansa. To koya za a ƙarƙe?
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.